Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin mai ta kashi na 75. An yi nasarar kama ya Ahmad, an kulle shi. A cewar baba ma kada a sake shi, a rufe shi don matsayin shi ɗaya da ɓarawo a gare shi. Tunda gidan shi ya shigo mai ta ɗakin shi ta baya ya fasa ya shiga ya kwashe mai duk wani abin ƙwarai nashi a lokacin. Don haka sata ya zo yi mai a gida kuma ya kwashe mai takardu, daga baya ya zo ya ƙwace mai gida. Hankalin mama Asiya ya matuƙar tashi sosai jin irin hukuncin da baba ya ce a yanke wa yaya Ahmad. Sai ga ta a gidan mutum da farar safiya ta sallama mana. Lokacin na gama shiri na tsam na yi kwalliya, iya ta yawa Amir wanka ta kashi ya sha nono. Dan shan nono kawai ke kawo Amir guri na, da ya gama kuma za ta goya shi sai idan ya farka ko tana ɗaki su kwanta a tare. Haka nake fita na bar su zuwa school don ina semester ƙarshe yanzu ga karatu na. Sallama mama ya sa mu fitowa daga ɗaki na, ina riƙe da yaro a hannuna ina bashi nono muka fito falon. Mama Asiya ce zaune saman kujera ta rafka uban tagumi cikin damuwa take cewa. Na ce a'a mama, sannu da zuwa. Ashe ke ce mama, shine kika zauna a falo baki shiga ba? Ta ce Fatima, ba zama na zo ba, mijinki na zo gani, Allah dai ya sa yana gida bai fita ba. Na ce yana nan mama. Ta ce mun magana da shi don Allah Fatima, ki ce gurin shi na zo. Na nufa ɗakin ta biyun da kallo yadda na koma wata fresh da ni sosai kamar ba Bintu ba can. Yana kwanciya ya kifa ciki yana barci. Na shigo ɗakin na same shi a haka. Sai da na zauna bakin gado na ɗan fara taɓa shi a hankali ya buɗe idanun shi ya ɗago kai yana kallo na. Ina zaune ina kallon shi. Ina gyara yaron a nono ina cewa ina kwana. Da fata an tashi lafiya. Ya ɗago wa kanshi a filo ya gyara ya ƙara murgino yana kallon mai ce my friend, hatta har kin tashi kin wanka haka ina kwance? Na ce tuni muka yi wanka, kai maka tashi kai wanka sai ka karya, sai dai mama tana falo tana jiran ka. Ya ce mama, tare da kallon agogon bangon ɗakin shi da ido ya ce wata maman kenan ke jira na kuma? Na ce mama Asiya ce mana. Mama Asiya kuma me kuma ya kawo ta gidan nan, ko da ma takan zo ne wai? Na ce gaskiya ba ta taɓa zuwa haka ba, babu wani dalili sai yau kawai ta zo. Ya ja tsaki ya miƙe zaune da kyawu. Sai da shiga ban ɗaki ya brush ya fito daga ɗakin. Ya karɓa Amir a hannuna ya fice da shi. Ina bayan ta. Jin motsin fitowar mu daga ɗakin ta ɗan gyara zama da kyawu tana cewa ka fito Sadauki? Ga mamaki sai ya ga yau ita ce ma mai gaishe shi kafin ya gaida ta. Ya ce lafiya dai mama na ganki da sassafe haka, ko wani abin ya faru a gida ne? Maimakon mama Asiya ta magana sai kawai ta fashe da kuka mai tsuma rai sosai. Ya ce haba mama, me ya faru ne? Ban san wannan kukan da kike ni fa. Ni fa ɗanki ne mama, don Allah me ke faruwa ne please? Mama ta ɗan tsagaita kukan ta ce Sadauki, na zo gurinka neman taimako akan ɗan uwanka ne da ke tsare. Don Allah Sadauki ka saka baki wa abban ku ya ɗan sassauta kalamin da ya akan waya ɗaure yaron nan. Ya ce mama, amma dai kin san Ahmad bai kyauta wa baba ba ko kuma bai kyauta wa mu ƴan uwan shi ba. Babu abin kunyar da ya fi a ce wai ɗan uwanka ya sayar da gidanku na gado ga kuma mahaifinku da rai. Ta ce na sani Sadauki, yaron nan bai kyauta ba. Ku kaɗai ba ku kaɗai wa tozarci ba, har ma da ni mahaifiyar shi tunda ina cikin gida yanzu. Ta ce kai wa Allah ka taimaka a tsare shi a lalube shi na sauran kuɗin suke aji, idan ya so idan zai biya sauran daga baya ne sai mu je yadda za a yi. Sadauki ya gyara riƙon yaron da ke hannun shi na cewa mama, ai an tambaye shi babu kuɗin a hannun shi yanzu, ya ce ya yi sayayyan kayan fad da yake sayarwa, saura kuma matar shi ta sai abubuwan buƙatar ta. Ta ce da ƙarfi dama na sani, ai dama na san wannan shegiyar mata ta shi yarinyar banza ita ce ta saka shi ma a wannan halin. Sadauki, yarinyar nan ta farko na faɗa yaron nan ba matar auren shi bace ba. Ita yarinyar da ta san Kaduna ta san Lagos ita ce za ta zauna zaman aure a gidan wani? Ko ba abinci ba ta iya mishi, gashi nan kullum cikin yawon zuwa saye ko ya zo guri na ya ci, sai Alhaji ya mai faɗa yanzu ya bari. Idan dai ta ce ga abin da take so, duk inda zai shiga ya samo shi sai ya shiga ya samo mata shi. Ake zauna lafiya, idan ko ba haka ba ba su zaman lafiya shi da ita kenan. Ya ce kai amma gaskiya bata kyauta ba, wannan ai ba so ba ne ba, kamar ba auren soyayya suke a tsakaninsu ba. Mama ta ce soyayya mai can kuma dama ai ba son shi take yi ba, ƙarya ya mata shi mai kuɗi ne kuma dan kuɗi ta aure shi. Ka ku akwai ƙarya a cikin wannan yanayi ko ba gaskiya ba? Ya ce Allah ya kyauta mama. Ta ce amin cikin damuwa tare da nisa ta ƙara faɗin. Yanzu da Allah dube ka kai da Fatima gwanin ban sha'awa da ku ga zura Allah ya fara baku a tsakaninku. Kowa ya ga yadda zaman ku yake sai ya muku sha'awa sosai dan gayi na yi bari na bari ba irin wancan mai bakin auren tsiya ba da duk ta halaka masa rayuwar shi gabaki ɗaya. Mama yanzu ki koma gida, na ji buƙatar ki, insha Allah zan san abin da aka yi. Abin ya zo da sauƙi. Ya Ahmed dan uwana ne na jini, ba zan so na ga ya wulaƙanta ba ni ma. Godiya sosai mama ta mishi har da saka mai albarka da fatan gama da duniya lafiya. Kuɗi kenan. Nan dai miƙe ta ma ta miƙe mata rakiya har ƙofar gida. Ta shiga motar ta wanda ya fara jin jiki yanzu sosai. Sai da gaftanta daga gidan.
Ya sauke ajiyar zuciya, tsaya suna gaisa da su mai gadi har suna tambayar lafiya Amir da ke a hannun shi. Wannan kenan. Mamako tana koma gida, ɗakin mace ta shiga ta same ta zaune tana karyawa, ganin ta a shiri kamar fita za ta yi sa take kallon ta da mamaki. Sai ta samu guri ta zauna take cewa, daga gidan Sadauki nake yanzu haka. Gidan Sadauki? Mace tambaya ta ce, eh, na tafi na same shi ne kafin ya fita akan zancen yaron nan. Duk ya ce maka Alhaji ya janye zancen ɗaurin da ya ce sai an yi mashi, na san ya yi laifi mai muni. Amma sai ina ganin ɗaurin da ya ce a mashi ɗin kamar zai iya ƙara jefa shi a cikin fitina kuma ya ƙara kangarewa ya fi haka. Dole idan Sadauki ya shigo ki taimaka, ki taimaki taimako Hajiya Mai Jidda, ki magana. Duk da dai yi ma alƙawari akan na kwantar da hankali na, zai duba al'amarin da idon basira idan Allah ya yarda. Mace ce, a tunda ki mishi magana zai duba ɗin. Da ke da ni a duka ɗaya muke a gare shi, don duk uwan shi muke. Ahmad kuma ya ɗan uwan shi ne. Ta ce amma zan ƙara mishi magana ne ma akan magana don ya duba al'amarin. Ta ce na gode, tare da miƙewa tana faɗin bar ta tafi na duba yaran nan, na bar su wasu ko tashi ba na fita daga gidan. Allah ya sauƙa, mama ta ce. Mace ta ce amin. Tana tsaye take cewa ai ni godiya na ga Allah shine Sadauki yana da abin hannun shi da zai iya taimakawa da shi ma. Haka ne, in ji mace ta ce, da yanzu ai duk mun san inda muka nufa tunda mai gida ya ce yana buƙatar gidan shi da wuri haka. Sai da gama abin da yake shirya ya fita daga gidan ya nufi gidansu ganin iyayen nashi. Ya samu mama a ɗakin da suka gaisa, nan take cewa da shi, sai ga Hajiya Asiya kun gani da sassafe haka. Yace eh, ta zo ɗazun, ita ce ma ta tayar da ni daga barci a yau ɗin nan ma. Ne yake faɗa mata yadda suka kwashe da mama ɗin. Ta ce tunda ta je har ta ganka sai ka sayar da zaka da shi yanzu. Kai ƙoƙari ka taushi mahaifinku ya haƙuri akan maganar da yi. Ya ce ai babu damuwa maje. Ya nufi gurin mahaifinsu don ya gaida shi, ya same shi zaune a keken da ke taimaka mashi ga tafiya, wanda shi Sadaukin ne ya kashe musu kuɗi masu yawa ya saye shi don baba ɗin ga shawarar da likita ya bayar a can. A mutunce ya durƙusa ya gaida baba ɗin, sannan ya tambayi lafiyar jikin shi. Baba ya ce alhamdulillah. Can baban ya ce ya zancen kotun naku ya kaya ne? Cikin maganar shi da baya fita sosai yake faɗa. Kan shi ya ɗago ya ce baba, an yi magana ta fahimta da mutumin, ya ce kar a janye, ya ce a janye ƙaran idan har zan biya shi kuɗin shi na ƙara mai riba ma a sama. Ba za a ƙara mai ba, in ji baba. Ai ko shi mai laifin ne, don ba gaskiya ba ne ba. Ya san ina raye ya saida min gida ga hannun ya sai min gida ga hannun ɗana. Sadauki ce haka ne baba, a yanzu shi lauyan sannan ya bullo mai shine yasa hankalin shi ya tashi sosai ai. Don da farko yana ganin zai ci riba ga magana, amma yanzu jikin shi ya fara yin sanyi akan kes ɗin. An ce halin shi kenan, ko mutuwa aka yi sai ya ƙwace gidan marayu. Sai ya ƙwace gidan marayu ya sai da arha ya cuce su. Baba ya ce shine bai jira na mutu ba ya zo ya ci nawa ko? Ya haƙuri baba, kaddara ne duk haka ba kyau, da haka ba kyau ma. Magana tun ana zancen a zuciyarka don kar ka tayar da hankalinka, kawai maganan a bashi. Insha Allah gidanka har yanzu yana a matsayin naka ne, illa iyaka mu bashi kuɗin shi kawai shine. Sai a zauna lafiya. Shi ko Ahmad ɗin ku kulle ɗan banza can ya iya yin rayuwar shi a gidan yari, don ban ga amfanin haihuwar shi ba ne. Haƙuri dai za a yi baba, a yanzu shi ma a cikin tashin hankali yake ko da yaushe. Wannan yarinyar da ya aura ce ke kai shi ga halaka. Aka ce don ba yarinyar kirki ba ce ba wallahi. Ba shi ya auro ta ba, in ji baba. Sadauki dariya ce baba, kai ne fa ka yarda mai bayan mama ta hana abin. Shiru baba yana da ya sani a ran shi don ya yi nadama zaman Ahmad da wannan yarinyar mara mutunci da ita. Yana fita gurin baba bayan sun gaisa, bayan sun gama magana da shi, kotu suka nufa shi da yaya Bashir. Sun samu dan masani ya ce idan zai samu kuɗin shi ya janye maganar shi kawai. Ba ɓata lokaci Sadauki saka hannu akan zai ba mutumin kuɗin shi miliyan 7 da Ahmad ya karɓa a hannun shi. Na aka zauna ranar ya biya kuɗin, aka rufe kes ɗin tare da sako ya Ahmad ya kai shi har gidan shi. Wurin matar shi ya rufo gida don lokacin har duhu ya fara yi. Bai shigo gida ba sai da aka sallame daga sallah ya shigo gida a gaje da shi. A sanye ya same mu a falo muna hira. Amira yana hannunsa a tana mishi wasa. Sannan muke mishi yana karɓa da ƙyar ya faɗa saman kujera da ke kusa da wanda nake zaune. Na kalle shi yadda na gan shi a wale da shi nace ko za ka yi wanka ne ka ji daɗin jikinka? Yace shine daidai, tun safe muna kotu ana zirga-zirga kan zancen, yanzu dai mun samu an kashe kes ɗin mun karɓi takardun mu. Na ce masha Allah, yau baba idan ya ga takardun shi a hannun shi hankalin shi sai ya fi kwanciya. Ya lumshe idanuwan shi ya ce ban tafi na kai mishi ba sai da safe idan Allah ya kai mu. Na ce Allah ya kai mu. Na miƙe da nufi ɗakin shi na haɗa mai ruwan wanka a can kafin ya taso ya. Washe gari yana shirya ya tafi gurin baba ya kai mai takardar gidan nashi da aka anso gurin mutumin da ya sai gidan hannun Ahmad ɗin. Sai da baba ya tara wa kowa ɗayan shi da matan shi da aka kira su a waya yake cewa dama akan zancen gidan nan ne, ga shi Allah ya yi Sadauki ya karɓo gidan nan.
A hannun azzalumai macuta. Don haka daga yau ina son ku sani gidan nan ba gidana ba ne ba, Sadauki ne da uwar shi. Na sani, don haka ko ba na raye kowa ya riƙe wannan zancen a ran shi. Sai suka ɗauka suna kallon baba da mamaki don jin abin da ya ce, wai gida na Sadauki ne da uwar shi yanzu. Sadauki ya tare baba da cewa, haba haba, gidan nan na kowa ne baba. Tunda gida naka ne har yanzu, ni ba wai na karɓo ba ne ba don ya zama nawa ba. Baba ya ɗaga mai hannun shi da ƙyar yana cewa, wannan magana da na ba fashi a cikin Sadauki, gida naka ne yanzu ba nawa ba. Idan kuma kana son ganin ɓacin raina ne a yanzu, sai ka matsa da maganan magani. Dole ja bakin shi shiru na gudun ya magana wani matsala ya faru da baba. Baba ya ce, Ahmad dai yanzu sai ku yi kuka da shi da uwar shi, dan shi ne ya jama kowa wannan ba ni ba. Don ni Allah ya gani na yadda ya dace ne muku muhalli wanda ko bayan raina iyayenku da ku za ku iya zama a ciki. Amma ya sa kafa ya take tausayin kowa da ni da naku ya sayarwa banza irin shi macuci. Don haka yanzu na faɗa muku gida yana a zaman Sadauki na Sadauki ne, ba ni Abubakar ba kuma. Sai kowa ya watse, sai kowa ya watse, na gama magana kenan. Ya juya inda mami take zaune ta yi tagumi sai sauraron shi take yi. Ya ce, ke tura nake mai da ɗaki na, na gama magana da zan yi kenan. Mami ta miƙe da jiki ba ƙwari ta fara tura shi zuwa ɗakin shi cikin rashin kuzari. Na ya bar su a zaune kowa jikin shi ya mutu. Ana shigewa da shi Nafisa ta fara miƙewa tana faɗin, yau da shi kenan ta faru ta ƙare ƙurin kan ɗan kutu, sai kowa ya fara neman na madafa. Magana ta yi matuƙar ba kowa haushi. Wata ta kalle ta ce, ke kenan kan dai an yi sakar yarinya wallahi nan. Ke kan baki san ciwon kanki ba ko kaɗan, yau wannan abin tashi hankali da me ya kama har da ke faɗin wai ta ƙare. Ta ƙare mawa kenan kike nufi yanzu mu ko da mu da ba mu da madafa ko kuma kowa? Amma muna da gidan iyaye sai mu koma can mu zauna. Ku kuwa ina za ku da baku da gidan uba? Mu dai wallahi an cuce mu, an zalunce mu, sai dai mu ci Allah ya isar mana kawai, an cuci na ƙauye. Saboda ha'inci da zalunci na gida, ɗan gidan ma da za a tsira da shi aka a kama a sayarwa mutane su rasa matsugunni sai raɓe-raɓe. Sadauki ya miƙe tsab ya fara fita daga ɗakin bayan Nafisa ya bi bayan ta. Sai mama da Amira da Maryam suka miƙe suka fice daga ɗakin ran saɓace. Lokacin Umma ke faɗa, munafukai kawai, kun kai ga yadda kuke so, ai dama gurin ku suke kenan, duk sun mamaye gidan, to gashi Allah ya cika muku, ai gida ya zama naku. Sai da ke zaune ƙasan saman kafet ya ce, haba haba Umma, yanzu me laifin ya Sadauki a gidan nan? Mai laifin daban, wanda bai laifi ya taimake mu ya raba mu da garan ba a saman titi, kuma za a ga laifin shi a banza. Gaskiya wannan ba adalci ba ne, ku yi kanku nasiha, ku san me kuke yi, san me ke gaban mu, ba mu zauna kuma muna cusa ƙiyayyar junan mu haka ba. Ya miƙe fita daga falon shi ma ran shaɓace saka takalman shi ya bar falon. Nan dai suka yi ta watsewa ɗaya bayan ɗaya a falon, kowa jikin shi ya mutu dan ba su taɓa zaton wannan hukuncin baba zai iya yankewa ba a kansu ba. Wannan kenan. Da sannu yau Allah ya muna mun gama exam ɗin mu final, kuma gabaki ɗaya sai dai fatan alkhairi, Allah ya ba da sa'a kawai kowa wa kowa da ya zana exam ɗin shi a matsayin finalist. Muna gama da sati 2 muka ɗaga zuwa waje da yaya Sadauki, inda ni kaina ban san tsawon lokacin da za mu ɗauka a can ba inda muka tafi ɗin. Mun fara zuwa ƙasar Hong Kong inda muka share kusan wata ɗaya a ƙasar muna hutawa kawai. Da ni da shi sai ɗan mu Amir da yanzu ya waye sosai, zaka ci watannin shi ya zarta ya kai shekara ma. Sosai nake jin daɗi da muke rayuwa a wannan ƙasa tsakanin mu mu uku ne, inda so ne da ƙauna tsantsa ake gwada wa juna. Dan kowan mu yana son ɗan uwan mu, mun shaƙu da juna fiye da tsammanin komai a tare muke yin shi. Zai kwashe shi mu ya ta yawo da mu muna ganin gurare tare da yin hotuna masu kyau. Mun bar ƙasar zuwa ƙasar Barcelona inda za su buga ƙwallo da aka ɗauke shi wani contract mai tsada da kuɗi masu yawa. Ina zaune ina kallon shi yana shirin abubuwan da yake buƙatar da za mu tafi da su a gurin wasan. Can ya ɗago kai ya kalle ni ya sake min lallausan murmushi ya ce, kina kalle yadda mijin ke fita gurin neman kuɗin halaliyar mu ko? Tsaf ya shirya cikin wasu ƙananan kaya, sai ga wani abokin shi Daniel ya zo da shi za mu tafi. Na ɗauki ɗan jakan da na saka kayan mu a ciki muka kama hanya sai gurin da za a yi wasan ball ɗin. Muna isa ranar na ga inda aka san muhimmancin wasan ƙwallon ƙafa don na ga taron ɗan mutum da ban taɓa gani ba a duniya. Wata baturiya ta karɓi Amir a hannun da sauri ta ce ni ma na biyo ta. Nan muka shiga wani ɗaki ta miƙo min riga mai tambarin 'yan wasan, inda shi ma Amir ɗin ta saka mai riga 'yan ƙwallo na yara mai tasu tambarin. Hijab ne a jikina irin ɗan ƙarami ɗin nan, ta karɓa ta saka aka buga mai tambarin su. Na saka rigar saman dogon rigar da ke a jikina tare da hijab ɗin na take na saje da duk wanda yake gurin. Suka miƙo mini wani ɗan abin wasa kamar hure wai na riƙa a hannuna, ni kan na saba abin yi wa Amir wasa da shi. Muna fitowa a wani guri sai wanda aka yarda da shi zai shiga gurin nan, na ga 'yan wasan ƙwallon duniya birjik da su suna ta motsa jikinsu kafin a shiga filin. Can na hango Sadauki rana na farko da na fara ganin shi sanye Da kayan su na 'yan ƙwallo. Yana gani na ya bar abin da yake nufo ne yana murmushi. Nan sauran abokan shi ke tambayar shi wai mama shi ne da ɗan shi yadda ya rungume mu, ya tabbatar musu da amsar da suke son ji daga bakin shi. Don haka don haɗa kaina da nashi da na Amir ya guri ɗaya, a hankali ke faɗin, "Ki min addu'a Fatima, Allah ba mu sa'a a wannan wasa da za mu buga a yau." Na ce, "Yaya, Allah tabbatar da alheri, ya sa a dace da abin da aka zo nema ta hanyar alkhairi." Ya ce, "Amin." Nan yan jarida da sauran media suka shiga ɗaukar mu a hotuna kala-kala. Yau kuɗi, ilimi, kyawu, kuɗi, ilimi, yanzu duk Allah ya bani. Da haka gwargwado zan iya godiya gogayya a cikin wayannan mutane. Muna sahun gaba cikin officials muka fara fitowa bayan ya ce wa matar nan ta kula da mu amana please. Muna fitowa guri ya kaure da wani irin ihu wanda ya sa na ɗaga kai na kalli faɗin gurin, sai daga baya ya faɗi sosai na gurin ya juya mu. Kujera aka ba muka zauna, ban fi minti 5 da zama ba aka fito a jere da su ana taken team ɗinsu. Sai flowers ake watsa musu ta ko ina. Can na hango wasu irin furen da aka bani, a hankali nake wa ɗana wasa da shi yana dariya. Sai ɗaukan hotuna ake yi ta ko ina. Nan bayan sun yi taken ƙasar su, ƙasar tasu, aka fara shirin fara wasa. Wasa ya kai wasa, guri ya ruɗe sosai, mutane sai faman ihu suke yi. Inda sai ranar na san muhimmancin ƙwallon ƙafa da kyawu. Tun ina kallo dan ban damu ba, sai gashi da wasa yayi wasa da kaina nake daga Amir ina nuna mai wasan. Wanda idan mutum ya gani zai ɗauka cewa wani wasan jin daɗi nake mai a lokacin. Har aka tafi half time suka ɗan huta, suna dawowa wasa ya tashi sosai. Kafin a tashi wasan sai da Sadauki da wani farin fata suka ci ci biyu babu ko ɗaya. Ha ba aiko guri ya kaure da ihun murna. Na muka kutsa kai shi muka shiga filin, aka ta mana hotuna tare da su, suna ta ɗaukan Amir, kowa da kalan maganar da yake idan ya ɗauke shi. Aka yi musu foto suna kiran shi Little UF. Washe gari na ga karrama ranar sai shaye-shaye da lashe-lashe da tsotson juna ake yi. Abin da ya bani mamaki shine ina zaune dawo a gajiye, waya na nuna min sako ya shigo. Ina duba ya isa ne turo min da fotuna da aka yi mana a gurin kala-kala, wasu ma ban san an yi su ba. Ina taya ni murna, na mayar mashi da amsa da "Na gode yaya na." Washe gari aka haɗa liyafa domin taya murnar samun nasara da suka yi akan wasansu da suka buga na ƙwallo. Mun sha kwalliya sosai a lokacin, ina cikin wani dogon riga mai launin dark blue wanda ya ji duwatsu a jikin sosai. Na yi rolling ɗin kaina da ɗan kwalin shi wanda shi ma yana da duwatsu da aka jera mai a jiki baki. Ga zobunan gold sun cika yatsuna na dama da na dama duka huɗu wanda ya sayo min. Wuya na sanye da English gold. Na saka wani takalmi mai ɗan tudu a ƙafa na, sai ƙaramar jakar hannu da na riƙe. Shigar ta duk wanda ya gani sai ya yaba da ita. Shi kanshi Sadauki da na fito sai da ya kasa ɓoyewa a ran shi. Ga ƙamshi da ke tashi na jikina saboda mayukan da nake amfani da su a can yanzu. Haka Amir shi ma ya ji kwalliyar shi irin ta yara maza mai tsada sosai tare da saka mai hula irin ta yaran Turawa. Wayar shi ya ɗauko ya fara ɗaukar hoto da shi yana yaba kyawun mu da ni da yaron. Cikin wata iriyar kekiyar mota muke tafi, daga ni sai shi sai Amir wanda yake riƙe a hannun mahaifin shi yana waya. Muna isa gurin mun ga karrama ban girma a wurin mutanen da muka samu suna jiran isowar mu a gurin. A gaskiya wannan mutane suna matuƙar girmama 'yan wasan ƙwallon su a rayuwarsu. Yana fitowa ya zagaya ɓangaren da nake zaune ya buɗe min motar da kanshi yayin da idanuwan mutane yake akan mu can. Wasu su da yawa a gurin ba san cewa Sadauki yana da aure ba, don su ganin su a gurin su shekarun shi yayi ƙarami da ya aje iyali haka. Hannun shi haɗa cikin na muka shiga babban hall ɗin wanda yake makil da jinsin mutane kala-kala. Wanda yake da iyali a cikin su tafe yake da iyalin shi a gurin. Na aka shiga gaisa da mutane ana introducing ɗin juna ga manyan masu kuɗi na ƙasar Turawa. Inda matan da ke gurin suka shiga kallon kalar shiga ta hawa da ke bayyana musulunci a fili. Don haka aka shiga girmama ni don suna matuƙar daraja matan musulmi sosai. Ga wasu flowers da ake watsowa daga sama, sai shagali suke suna shaye-shayen su irin na al'adunsu. Nan Sadauki suka haɗe da wani Balarabe mai kuɗi ɗan ƙasar Dubai, mutum ne mai tsananin arziki da tarin dukiya a cikin nahiyar Arab side. Gabaki ɗaya shine mutum na farko da ya zo na ɗaya a duk duniya arziki da tarin dukiya. Gashi da ra'ayin son wasan ƙwallon ƙafa don matashi ne shi ma, haka yasa ya ƙyasa taimakawa 'yan ƙwallo musamman matasa musulmi irin su Sadauki. Yana kuma da kamfani na ƙera gwalagwalai da diamond nashi na kanshi, ga rijiyoyin mai da yake da su ƙasa-ƙasa a duniya. Yana da kamfanin ƙera jiragen sama da na ruwa wanda yake mallakin shi ne na kansa. Hannu Abu Sufyan miƙa ya karɓi Amir da ke hannu nan ya ɗan yi mishi wasa tare da sumbatar yaron. Cikin wasa yake cewa Sadauki ya bashi Amir don yaron ya shiga ran shi. Sadauki yake cewa ya bashi, ya ce ya gode tare da kissing ɗin yaron inda ya juya gurin na daman shi ya magana. Mutumin ya amsa da insha Allah. Na yi hannun Sadauki wanda nake biye a bayan shi. Sun ɗan jima suna magana irin ta sirra tsakanin su.
Wanda ashe alaƙa ce ta business suke kulla a tsakaninsu a lokacin. Mutane da yawa sun san ba keɓewar banza Abu Sufyan yake da Sadauki ba a lokacin. Da hannu ya fito ne da nufin na ƙaraso inda suke a tsaye, yake ce mu wai ne wa mutumin godiya. Duk da ban san ko meye ba, amma na mishi godiya irin ta addinin musulunci wanda ya ƙara sa mutumin jin daɗi a ran shi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.